Allah ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba, musamman mata. Mukan kawo abubuwa wanda mata za su amfana da shi sosai, su amfana da shi sosai, su gyara lafiyarsu, su gyara rayuwarsu, kuma su gyara jikinsu. To a wannan bidiyon ma za mu yi magana akan masu so su gyara wannan gashin nasu na ido. Wannan gashin idan kina so ki gyara shi, yawa kike so ya yi ko kuma kina so ya ƙara tsayi, to ga wannan abin da za ki yi. Kuma idan ba a so leɓe nan yana bushewa, ana shafa mai a nan, sai dai in mutum bai sani ba. Idan ba a so leɓe yana bushewa, ana shafa mai a nan. To a wannan bidiyon dai akan shi za mu yi magana. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke so su ƙara yawan wannan. So akwai abin da ake ce masa almond oil, akwai sweet almond oil, akwai bitter almond oil. So wanda za a nema shine za a nemi sweet almond oil. Sweet almond oil shine ake ce masa zait laus ko zait laus, zait laus da Larabci. Da Turanci ne ake ce masa sweet almond oil. To shine mace za ta samu kullum da daddare tana shafawa, kullum da daddare ta shafa, kullum da daddare ta shafa. To in Allah ya yarda, in dai kina shafawa kullum kullum kullum, to za ki ga gashin ki yana ƙara yawa, yana ƙara yawa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.